Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron karatun littafin Shiriya ta Rahmani kenan, zama na farko, babin tauhidi da kuma shika-shikan musulunci, tare da maulan namu al-Imamu Mujaddid Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullah. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar shugaban matasan Kafi Sheikh Mallam Hussein Gomiya 94 64 00 48. Daga ɗan uwanku Abubakar Muhammad Aljabbari Al'agadasi muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama, a yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. سوكا تو جزاكم الله خيرا. Wacce وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان واقتدى به إلى يوم الدين. أما بعد، za mu fara karatun nashida ta biyu mai sunan Shirya ta Rahmanu. Shirya ta Rahmanu ita ma malam ya yi ta akan rukunan musulunci, musamman tauhidi, sannan abin da ya shafi farillan alwala da sunnoninta, da wanka da farillansa da sunnoninsa, da taimama da farillanta da sunnoninta, da sallah da farillanta da sunnoninta, da sujjadar rafkanwa, da zakka da sharuɗanta, da azumi da sunnonin azumi da farillansa, da hajji da farillan hajji, sannan hatima da ilimin tasawufu. Kusan maudu'in dai ɗaya ne da wadda muka yi, illa sauyin wazni na waƙa da ƙafiyarta da kuma 'yan ƙare-ƙare watakila na wasu bayanai waɗanda za a ji a nan gaba insha Allah. Malam yana cewa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihil kiram. Jama'a da ku nake ƴaƴan Sheikh Usmanu, zan bayyana muku al'amura na adiyanu, tauhidi, sallah, zakka, azumi, hajji na biyar su ne ƙawa'idu haƙƙan in ji ƙur'anu. Malai na cewa jama'a da ku nake, yana wajar da hidabi zuwa ga muhaɗabi, da wa ake, dan wa aka yi ce dan jama'a. ‘Ya'yan Shehu Usmanu, domin duk wani mai jin Hausa ɗan Shehu Usmanu ne. Ƙi da so a addinance dai tun daga bayyana sai zama uban kowa a ƙasar Hausa da kewayenta. Da haka malaci an Shehu Usmanu zan bayyana muku al'amurra na adiyanu kamar me ce tauhidi, dan shi ne na farko. Sannan sallah lamari na biyu na addini, sannan azumi lamari na zakka, azumi na uku, azumi lamari na huɗu, hajji lamari na biyar. To waɗannan biyar ɗin su ne ƙawa'idu haƙƙa in ji ƙur'ani, su ne ƙa'idodi ma'ana diraku na musulunci kamar da Alƙur'ani ya tabbatar. Dukkansu nan kowanne Alƙur'ani shi ya nassanta, ya wajabta, ya kuma koyar da usulinsa, sannan furu'u suka zo a hadisu, sannan abin da ya biyo baya na maganganun malamai da ƙoƙarinsu. Tauhidi ne kansa haƙƙan dole ne ku sani, masaninsa shi mumini ne babu tammanu. Tauhidi shi ne farkon wajibi kansa, ai al-mukallafu, mukallafi, farkon wajibi kan mukallafi, aqili, musulmi, tauhidi.
Shine wajibi na farko, tauhidi. Awwal wajibin alal mukallafi tafakkurun fi nazaril mu'arrifi bi rabbihi bi ayyi burhanin faqat aqlan wa naqlan wa dalilin qad saqa. Ya'rifu wajiban ma'al muhali wa ja'izan fi haqqi dhil jalali wa haqqi man arsalahum lil khalqi أوجبه عليهم بالحق وإن يكن حصله من قبل فبالأهم والأهم يتلو والأكثرون حرفة التقليد يوم الجزاء لم تنج من تابيدي يخشى عليه الشك والتزلزل عند الدواهي المقضلات تنزل إن غره التصميم والتعبد وانقض عليه بالأولى تهودوا مع النصارى والأولى تقلدوا من قبل ممن في الضلال أخلدوا. Sai babu falala ilimi. Al-ilmu khairu ma bihi tahalla li'annahu wasful ilahi jalla wa nuruhu alladhi lana tajalla dujal ama anil qulubi jalla wa huwa imamun yaqtadi al-jumhur wa yastadi al-umyu bihi wal ghuru hawzu zawihi thalis al-maratibi shahadatun min ajabil ajaibi fa huwa fununun ba'daha wasailu wal ba'du maqsudun lahu masailu. Zuwa ƙarshe baiti 1000 da wani abu. Tauhidi ne kansa haƙƙan dole ne ku sani, na musulmi ku ne ‘ya'yan shi Usmanu, jama'a da ake na musulmi da ake magana da su. Tauhidi ne kansa haƙƙan dole ne ku sani. Farkon wajibi tauhidi. Ba tauhidi musulunci ya ruguje. Sallah ba ta da amfani sai da tauhidi. Azumi ba da amfani sai da tauhidi. Zakka ba ta da amfani sai da tauhidi. Hajji bai da amfani sai da tauhidi, domin dukkansu ana yin su ne ga wanda ake wahadawa. Sadda zan ba shi sun zan ba su. Muhimmi na farko tauhidi. Dole ne ku sani masaninsa wanda ya san tauhidi, mana wajibi a haƙƙin Allah, ja'izi a haƙƙin Allah, mustahili a haƙƙin Allah subhanahu. To wannan mumini ne babu tammanu. Tammanu ai zato, ba da zato ba. Mumini ne ba da zato ba, ma'ana bisa yaƙini. Wanda yake da tauhidi ita ce wannan tauhidi hujja bisa Allah ta nazari, ba hujja ta gado ba. Hujja ta gado shine kaji ana cewa akwai, da ka yadda da akwai. Da za a da a ce babu, sai ka ce babu. Kuma rashin nazariya ita take jawo shakku a wasu lokuta. Ka shiga wani yanayi ko na ɓacin rai ko na baƙin ciki ko na fushi, sai ka ji kana shakkun ma Allahn kansa. Wasu ma suna furta ya wuce shakku a rai sukan furta, ko ma ka ji suna tuhumar Allah, wai me suka yi mai, su ya tsane su, wa ma ila zalik. Saboda me? Ba su san Allah bisa nazari ba. Wa inna ma arafu abral urfi faqat, sun imani da Allah dan sun gada, ba dan ya cancanta ba. A'a, ka san hujjojin da suke tabbata Allah gaskiya ne, Allah samamme ne, kuma sallama wa Allah dole ne. To kowane irin yanayi ka shiga, wannan ilimin da kake da shi zai hana ka rawa. Amma sadda ya zama na ka imani da Allah kawai dan kaji ana faɗa, to wannan ko da yaushe aguguwa za ta iya zuwa ta gaba da imaninka. Da aka yi ce tauhidi ne kansa hakan dole ne ku sani, mazanin sashi mumini ne babu tammanu. Duk wanda bai san shi ba, shine malace duk wanda bai san shi ya kafirta babu rufi, naman jahannama dai shi in ji ƙur'ani. Duk wanda bai san tauhidi ba, mana wanda ba shi da ilimin yaƙini, to za a mu'amala da shi ne kawai ta zahiri.
Wadda musulunci ya hukunta ta cewa ya furta a zahiri kuma ya rungumi ayyukan musulunci yana shi kenan, amma fa a gun Allah to fa shi kafiri ne babu tammanu. Kamar yadda wanda ya san Allah da hujja a gun Allah mumini ne babu tammanu. Naman jahannama ne shi, Allah ka tsare mu in ji Qur'anu, domin Qur'an cewa fa'alam annahu la ilaha illallah, fa'alam sannan annahu la ilaha illallah, kai ilimi ka san Allah da ilimi, sannan la ilaha illallah ta tabbata. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Min na cikin alqur'ani. Narfau darajatin man nasha. Eh, narfau darajatin man nasha. Ai nan ma karatu ne. Don haka jama'a, duk wanda bai san tauhidi ba kafirta. Sai dai ba za a ce wato sanin tauhidin ba dole ya zama a babin hujjatayya da kafa dalilai, a'a. Wanda yake nufin fita daga musulunci shine sanin Allah wanda tasqutu bihil uhda, alladhi tasqutu bihil uhda. Ta yi baka taba zuwa makaranta ba, amma kana da gwargwadon ma'arifa wadda take sarayar da murgu. Ka san ɗaya ne baka shakka, ka san bai da abokin tarayya, ka san bai haifa ba, ka san ba a haife shi ba, ka san shi yayi ka, shi yayi kowa, kuma ba a yi shi ba wanda yi shi. An fahimta? To wannan ya sarayar da murgu, murgu uda kenan, abin da yake lazimtan mutum na wajibi a wuyansa, yana sarayar da shi. To amma an ƙi mutum ya isu da iya wannan, ya ƙarasa zuwa ga hujjoji. Ka san hujjar hakan. Rashin sanin hujjar shi yaka iya jawo tauhidin naka ya zama ganta falfala, saboda ba da dalili ka dogara ba, kawai ka dai kudiri saboda ana faɗa. To gudun rawar imani, Allah ka tsare mu. Jama'a sai mu kwana nan, sai mu tashi. Allah tsare mu da shi. A kai mu haɗi baitin yana tare da wannan. Allah tsare mu da shi, amina ya jama'a. Allah kiyashe mu domin Shehu Jilanu. Malam na cewa Allah tsare mu da wanda bai san Allah ba, da wanda ba shi da tauhidi. Amina ya jama'a. Allah kiyashe mu domin Shehu Jilanu. Allah ka ma'ana ka kiyashe mu daga zama waɗanda ba san Allah ba, marasa tauhidi, ko zama cikin ‘yan wuta, domin Shehu Jilanu shi ne Shehu Abdulkadir Jilani. To sai mu kwana nan, mu tashi kashikan musulunci. Su nake niyya zan bayyana muku domin Shehu Jilanu. Na bayyana ta a waƙar Hausa don ku sani ku kire ta ‘ya'yan uwa, shari'a ta Ramani. To ai ba sai an kwana ba za a rera, ina son alama ne, saboda idan ban alama ba sai a zo. To barakallah, shika-shikan musulunci nan muka kwana. Amin. Jama'a da ku nake ‘ya'yan Shehu Usmanu, zan bayyana muku Allah amura na adiyanu. Jama'a da ku nake ‘ya'yan Shehu Usmanu, zan bayyana muku Allah amura na adiyanu. Tauhidi, sallah, zakka, azumi, haji na biyar su ne ƙawa'idu haƙan in ji ƙur'anu.
Tauhidi, sallah, zaka, azumi, haji na biyar su ne kawaidu haƙan in ji ƙur'anu. Tauhidi ne kansa haƙan dole ne ku sani, masanin sashi mumini ne babu tammanu. Tauhidi ne kansa haƙan dole ne ku sani, masanin sashi mumini ne babu tammanu. Duk wanda bai san shi ya kafirta babu rufi, naman jahannama ne shi in ji ƙur'anu. Duk wanda bai san shi ya kafirta babu rufi, naman jahannama ne shi in ji ƙur'anu. Allah tsare mu da shi, amina ya jama'a, Allah kiyaye mu domin Shehu Jilanu. Allah tsare mu da shi, amina ya jama'a, Allah kiyaye mu domin Shehu Jilanu. Shika-shikan musulunci su nake niyya zan bayyana muku domin Shehu Jilanu. Alhamdulillah. Ana aka kwana haka ne. Jama'a, jama'a, wannan waɗannan ƙasidu duk za a fito da su. In an gama wannan sai musa bihamdillahi. Na fara da Allah. Malam yana cewa shika-shikan musulunci su nake niyya zan bayyana muku domin Shehu Jilanu. Shika-shikai jam'i ne na shishike, ma'anar shishike ginshiki wanda ake ɗora jinkar rufi kansa, shine shishike, shine ginshiki, jam'insa shika-shikai. To mala ya ce ina son zan bayyana muku shika-shikan musulunci, ma'ana ginshikansa su nake niyya zan bayyana muku domin Shehu Jilanu. Ishara zuwa ga shehinsu na tarbiyya ta ruhi shine Sheikh Abdulkadir Aljilani. Na bayyana su a waƙar Hausa, a babba ce ba haka karama ba ce, waƙar Hausa, don ku sani ku kire ta ya'yan uwa shari'a ta Rahmanu. Na bayyana su su me shika-shikai, su ɗin lamirin yana kuma zuwa ga shika-shikan musulunci. Na bayyana su a waƙar Hausa, hikimar haka don ku sani, ai don ku yi sani, don ku yi ilimi cikin sauƙi ga wanda ba su jin Arabiya da ma masu jin Arabiyar. Littafi ne na ilimi ga dukkan musulmi. Ku kire ta ‘ya'yan uwa shari'a ta Rahmanu, ku kira ta da wannan sunan. Sunan wannan nashida shari'a ta Rahmanu. To dama mala ya ce wajibi na farko shine tauhidi, sannan me sallah, sannan zakka, sannan azumi, sannan hajji. To haka sai malam rahimahullahu ta'ala ya fara a nan da bayanin rukuni na farko, shi shike na farko shine me tauhidi. To na ga sai mu kwana nan.
Faɗin Allahu ƙwalne masamin dukka, khaliquna matabbacin samuwa, subhana subhanu. To nan masamin dukkan za mu bashi yadda yake can masaɓin da muka gyara a ƙurɗabiya, na ji daga bakin mai ita ne ƙadimi mawanji masamin halitta, mala ya ce ba ka ya rubuta ba, kuskuren masu faɗa ne, ka canja masa daga masaɓin halitta zuwa masamin halitta. To ba za mu yi amfani da wancan ba mu yi a nan, domin shi kansa kalmar masamin ɗin sifar Allah ce. Masamin abu ai wanda ya samar da shi daga rashi bayan babu shi, sifar Allah ce. Da haka ba lallai zama a nan kuma masaɓin ɗin yake nufi, musamman tunda ba a ji a bakinsa ba. Saka sai mu bar shi a yadda yake. Shi ne gurin da za mu tashi sati mai zuwa. Allah kwalle masamin dukka, khaliquna matabbacin samuwa, subhana subhanu. Alayhi salatu wassalam. Allah ta'ala ya kai mu baki ɗaya cikin jannatul firdausi. Ma allazina na'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Shika-shikan musulunci su nake niyya zan bayyana muku domin Shehu Jilanu.
Shika-shikan musulunci su nake niyya zan bayyana muku domin Shehu Jilanu.
Niyya ɗin nan ma da gyara, ba niyya ba ne, niyya ne, a sa ƙarfi, a sa shadda. Shika-shikan musulunci su nake niyya zan bayyana muku domin Shehu Jilanu.
Shika-shikan musulunci su nake niyya zan bayyana muku domin Shehu Jilanu.
Na bayyana su a waƙar Hausa don ku sani, ku kire ta ‘ya'yan wa shirya ta Rahmanu.
Na bayyana su a waƙar Hausa don ku sani, ku kire ta ‘ya'yan uwa shirya ta Rahmanu.
Na bayyana su a waƙar Hausa don ku sani, ku kire ta ‘ya'yan wa shirya ta Rahmanu.
Na bayyana su a waƙar Hausa don ku sani, ku kire ta ‘ya'yan uwa
shirya ta Rahmanu. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, ‘yan uwa, karatun littafin Shiriya ta Rahmani kenan aka saurara tare da maulan namu a Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar shugaban matasan Kafi 94 64 00 48. Ga masu neman jimlar wannan karatuttuka kuma sai a tuntuɓe mu kan shafinmu na YouTube mai suna Ashabul Kahfi wa Raqim Agadas, ko a tuntuɓe mu a Facebook ɗin mu kenan Ashabul Kahfi wa Raqim Agadas. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Mu haɗu a zama na gaba. Wassalamu alaikum.